A yau cikin ikon Allah za mu kawo muku tattaunawar mu ta kai tsaye ta wayar talho tsakaninmu da Al'amin Triple, wato yadda muka tattauna akan al'amura da suka jibanci waƙa. Al'amin Triple dai, kamar yadda kuka sani, mawaƙi ne wanda yake waƙa da yarurruka har guda uku: Hausa, Turanci da Larabci da kuma shauransu. Da fatan za ku kasance da mu domin jin fikira da ke cikin wannan shirin wanda ake mai lakabi da suna Daga Bakin Mawaƙa. Domin wannan shiri zai ke zaƙulo muku fasihan mawaƙa waɗanda ba su shura a duniya ba kuma Allah ya ba su baiwar waƙa, domin ku san su ma irin hajar da suke ɗauke da ita. Idan kuka ci gaba da bamu haɗin kai da bibiyar wannan shirin ta hanyar yi mana like da share da kuma danna ƙararrawa, to lallai za ku ƙarfafa gwiwanmu mu ci gaba da zaƙulo muku irin waɗannan mawaƙa a lungu da saƙo waɗanda Allah ya hore musu baiwa da kuma hikima da basira ta waƙa. Ga dai yadda tattaunawar mu ta kasance da Al'amin Triple ta wayar tarho.
Asali, asali, asalin soyayya jigon kowa. Haka ne mai suna amana miyo damƙewa. A zaman mu da juna, don Allah kada mi saɓawa.
Eh, farin ciki sanadin alkhairi da ayyuka na gari. Ya ku zo ahalina, yau da ku nake fahari.
Oh, farin ciki sanadin alkhairi da ayyuka na gari. Ga mu ne nan ahalinka, da kai muke fahari.
Alƙawari na riƙe, ke ma kin riƙe, dan ke ce a raina. In dai na sake, ke ma kin sake, to za a gama rana.
Alkawari na riƙe, kai ma ka riƙe, dan kai ne a raina. In dai na sake, kai ma ka sake, to za a gan rana.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
So masha Allah, to a gurguje za mu so kai sallama da masu sauraro kafin kuma su zo su ji sunanka.
To masu saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, da fatan kuna lafiya.
Suna amsawa baki ɗaya. To daga farko dai, wato a matsayinka na mawaki, za mu so mu ji cikakken tarihin rayuwarka.
To cikakken tarihin rayuwata a taƙaice, da farko dai sunana Al'amin Ibrahim, amma an fi sani na da Al'amin Triple, kuma ana kira na haka ne sakamakon waƙa da nake da yare uku, Hausa da Larabci da kuma Turanci. An haife ni a unguwar Brigade a Rimin Dillalai, ko in ce Ƙaura Goje. A nan na fara karatu na firamare, sannan daga baya Allah ya kaddara zamana ya dawo unguwar Badawa, duk dai a cikin Nasarawa Local Government. Daga nan na ƙarasa karatun firamare ɗin tawa, sannan na shiga secondary school na yi, daga bisani na tafi jami'a Bayero University, na karanci mass communications. On the process kuma na yi karatun addini, na yi karanta littattafai, na karanta Alkur'ani mai girma, na sauke shi, ina da certificate kamar yadda nake da certificate na secondary da na diploma da advanced diploma, haka yana da certificate na Alkur'ani mai girma. Wannan shine a takaicin takaicewa.
Na'am, masha Allah. To kasancewarka mawaƙi a yau, shin wata hanya aka bi har aka tsinci kai wato a wannan mataki ta fannin waƙa da kuma gwagwarmayar rayuwa?
Yanda aka yi har na tsinci kaina a cikin harkar waƙa shine dama tun da muka taso yayuna, ina da yayu haka wanda suke da ra'ayin waƙoƙi haka tun lokacin da, amma waƙoƙin kamar na Turawa haka, irin na su Usher Raymond, irin na su Phil Collins, irin na su Lionel Richie da dai sauran irin su Barry White, duk dai irin mawaƙa na wancan lokacin. To suna jin waƙoƙinsu, to ni ma haka dai zan ringa jin waƙoƙin ina haddacewa, duk da ban san me ake furta ba, ban san me suke faɗa ba, amma zan haddace waƙar, zan ringa rerawa tare da su.
Har na zo na girma, na shiga makaranta, har nake gane ma me ake faɗa a waɗannan waƙoƙi. To daga nan dai ni ma na samu inspiration, na ga cewa bari na gwada, kuma na gwada. Amma wanda nake jin karsashi ko kuma da suka bani ƙarfin gwiwa nake waƙa ɗin a mawaƙan da nake magana su ne irin su Michael Jackson da su Usher Raymond ɗin da su Phil Collins. Su ne suka kaman inspiring ɗina nake yin waƙa ɗin.
Al'amin, kamar yadda muka ji wato takaitattun bayanai game da yadda aka faro da kuma tarihin rayuwa da yadda aka tsinci kai wato a masana'antar nan ta Kannywood, kuma musamman ɓangaren mawaka. To ta uku gare ka, wato kafin zaman ka mawaki, wato mun san dole akwai wasu tudu da gangare, musamman ta fuskar ƙalubale da aka fuskanta kafin wato a zama abin da aka zama har ake iya faɗan sunanka jama'a su fahimta. Shin za a iya ɗan gaya mana ɗaya zuwa biyu?
Eh, ƙalubale dai lokacin da na fara waƙa, kamar yadda ka faɗi Kannywood ɗin, da dai a cikin wancan bayanin ban yi maganan Kannywood ba. To ƙalubale dai lokacin da na fara waƙa ta Hausa ta soyayya a shekarar 2003, 2003 kenan. Lokacin da na yi waƙa ɗin, to lokacin Yakubu Muhammad yana tine yake tashi, lokacin yana tashe sosai. Duk waƙa da ba, duk fim in ba na Yakubu ba, waƙar Yakubu bace ba, ba a buƙatar wannan fim ɗin, saboda lokacin waƙa ce take sai da fim. Duk rashin kyan labari, in dai an samu waƙa mai daɗi, to za ta sai da fim ɗin. Lokacin abin da yake faruwa kenan a lokacin. To na yi waƙan, sai ya kasance duk inda aka kai waƙan nan za a ce waƙan nan ta yi daɗi, kawai dan dai ba Yakubu ba ne yayi, gaskiya ba za a sai waƙan nan ba, ba za a sata a fim ba, saboda ba Yakubu Muhammad ba ne yayi waƙar. To lokacin na ji wani iri da ya za a ce dole sai wane ne ya waƙa sannan za a karɓa abu, ai ba zai ci gaba ba, ba zai ɗore ba idan aka yi haka da sauransu da sauransu. To wannan abin yana daga cikin abubuwan da na fuskanta, duk saboda na yi zirga-zirga gurare daban-daban, amma dai sakamako ɗaya nake samu cewa Yakubu Muhammad waƙarsa ake buƙata, ba waƙar wani ba.
To masha Allah, wannan ƙalubale ne babba kam. To tambaya na huɗu kai tsaye, wato bayan zamanka mawaƙi ko kuma a matsayinka na mawaƙi wato matashi ko mai tasowa, shin za ka iya gaya mana wato irin nasarar da ka iya fuskanta bayan mun ji ƙalubale?
Eh, nasara dai gaskiya wadda ba zan iya mantawa ba da na sha furtawa a gidajen TV da gidajen rediyo da sauran gidajen jaridu, ita ce mafi akasari idan na yi waƙa masu yabawa sun fi yawa. Waɗanda za su yaba waƙar za a iya cewa kaso 80, 90, 95, 90 ma da aka kusa da 100, za ka ga sun fi yawa akan wanda za su ce wani abu. Za ka ma ni kamar ba na samun ma wanda za su ce waƙar nan ba ta yi ba ko wani abu makamancin haka. Duk yawanci mutane suna yabawa, to kuma kana abu ana yabawa ka, ana yaba maka, to wannan shine babban nasarar da zaka ce eh alhamdulillah mutane suna karɓa kuma suna fahimtar abin da kake yi. To tunda mutane suna karɓa, wannan babban nasara ce wadda mutum ba zai iya mantawa da ita ba.
Wato Al'amin, ya kake kallon misali masana'antar nan taku ta harkar waƙoƙi daga shekaru 25 zuwa yanzu, musamman ta fuskar ci gaba ko kuma koma baya?
Eh, yanzu gaskiya za a iya cewa ci gaba aka samu, ba koma baya aka samu ba. Saboda idan ka duba masana'antar da gaba ɗaya za ka yi ƙirga mutanen da suke cikin masana'antar ba su da yawa. Kawai wasu 'yan tsirarin mutane ne suke yi, da ka ce wane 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 sai ka nemi to ina sauran ma, babu mutane. Wanda kuma masana'antar fim idan ta kasance ba mutane, to gaskiya ba ta ma cika masana'antar fim ba. Yanzu amma za ka ga mutanen da suke cikin masana'antar fim ba za ka ma iya ƙirga su ba, saboda za ka iya kallon fina-finai masu dogon zango guda 20 kaga duk mutanen da suke ciki daban-daban ne. So wannan wani abu ne wanda ya girmama a cikin masana'antar kuma ci gaba ne gaskiya. Wannan yana ɗaya daga cikin ci gaban da aka samu a masana'antar Kannywood.
Na'am. To alhamdulillahi Al'amin. To misali Malam Al'amin, a cikin wannan dai masana'antar taku dai ba za mu fita daga cikinta ba, domin akwai tambayoyi da yawa da muke so a ce an goge dukkan wani kokonto daga zukatan masu sauraron ku, musamman masoyan ku a faɗin duniya. A kai tsaye misali muna so mu san alaƙar ku wato a matsayin ku na mawaƙa masu tasowa da kuma mawaƙa wato manyan ku daga ciki wanda Allah su tuni ya riga ya ba su shahara. Kuma alaƙar nan da muke so mu sani ta fuskar wato taimakekeniya, musamman taimakon na ƙasa. Ya kake kallon hakan?
Eh, taimakon na ƙasa, misali na sama ya taimaki na ƙasa.
Na'am.
Eh, irin wannan gaskiya ana samu a wasu guraren, a wasu guraren ne kuma ba a samu. Mafi akasari dai su manyan da suke taimakawa din, idan suka ga mutum yana jajircewa yana ƙoƙarin zama wani, To sun fi jin ƙarfin gwiwa su taimaka masa.
Na'am.
Amma wasu ƙananan mawaƙan suna complain cewa ba a taimaka musu, ba a taimaka musu, alhalin kuma su ma ba su taimaka wa kansu ba. Mutum yana waƙa bai taɓa yin wani hoɓɓasa da za a ce ana a zo a gani ba a cikin waƙa ɗin, amma kuma sai ya ringa complain cewa ba a taimaka masa, ba a taimaka masa. Kuma mafi akasari su ma manyan da ake magana ɗin, wani in ka bincika tarihinsa za ka ga ba wani ne ya taimaka masa ba, shi ne ya ta fafutuka, ya ta fafutuka, wataƙila sai da ya kai wani matsayi sannan sai aka taya shi ya ƙarasa gurin da yake so ya ƙarasa. To kawai dai abin da zan kira a nan shine su ƙananan mawaƙan su rage cece kuce da surutai, kawai mutum ya jajirce ya manta da kowa, kuma Allah ne mai yi. Duk wasu manya da ake magana ba su ne za su yi maka ba, Allah ne zai maka. So mutum ya jajirce aiki kuma ya roƙi Allah, ya dukufa wajen roƙon Allah. Allah mai jin roƙo ne, zai iya ma bashi abin da manyan da yake kallo din ma zai iya bashi abin da ya sama da waɗannan manyan da yake kallo a matsayin manya din.
Na'am.
Eh, shine.
To alhamdulillah. Al'amin, misali sautari wato idan ana hira da ire-iren ku mawaka, wato masu tasowan da wa'inda ke su ta misali ta hasko rana da kuma waɗanda sun riga sun shahara, wato sun kai ƙololuwa. Akwai tambayoyi da mafi akasari muke yi musu a irin hira da muke da su, wato na dangane da waƙoƙinsu, wani irin wato saƙo suke ƙoƙarin aika al'umma. To mafi akasari amsar da suke bamu, wato zaka ji sun ce wa'azantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da dai shauransu. A wannan ta wannan fuskar, idan za mu ajiye maka tambayar akan wannan gaba, kai a cikin waƙoƙinka wani saƙo kake ƙoƙarin aika wa al'ummarka, wato musamman waɗanda kake waƙar domin su, misali a cikin waƙoƙinka na yau da kullum?
Eh, ai shi zan iya cewa kowanne mawaƙi a duniya yana taɓa duk waɗannan abubuwan, kawai sai dai a ce wani ya fi taɓa ɓangaren nishaɗantarwa, wani ya fi taɓa ɓangaren faɗakarwa, wani ya fi taɓa ɓangaren kaza, amma kowa yana taɓa ko'ina, sai dai a ce wannan kaɗai yake taɓa guri kaza, wannan kaɗai yake taɓa guri kaza. Bai ma'ana a taƙaice ni ina taɓa duk wasu abubuwa da suka kamata a cikin music, misali soyayya, waƙar soyayya. Zaka ga wani yana waƙar soyayya, amma a cikin waƙar soyayya sai ka ji ya faɗi wata kalma biyu ɗaya, wani baiti wanda kuma faɗakarwa ne a cikin waƙar soyayya ɗin. Wani yana waƙar soyayya sai ka ga yayi wani guri kuma wa'azantarwa ce kai tsaye, in ka kalli ma'anar magana tashi wa'azantarwa ce kuma waƙar soyayya yake yi. So kowanne mawaƙi zai iya cewa, tunda dai specifically a kaina kake magana, to zan iya cewa ko ina ina taɓawa akan abin da ya shafi waƙa. Idan wani abu ya faru na ga misali ina da abin cewa a kai, kamar akan siyasa ko ƙasa ko wasu abubuwa, zan iya yin waƙa a kai, ko kuma waƙar soyayya, waƙar faranta rai, waƙar sa baƙin ciki, duk dai irin waɗannan abubuwan. Kamar misali abu mara kyau ya faru da mutum zai waƙa a kai don ya nuna baƙin cikinsa ko wani abin makamancin haka. To duk dai ina taɓa ko ina gaskiya a ciki.
Na'am. Al'amin, misali idan muka kalli waƙa a matsayin saƙo.
Na'am.
Ka fahimce na matsayin saƙo. To za ka ga mafi akasari saƙon nan kuma ana aika shi ne domin al'umma. Su kuma al'umman nan ana yin waƙa ce kai tsaye domin su, domin duk wani saƙo da ake so a isar da wanda yake damun su da wanda ake so su fahimta, a aika musu ta cikin waƙa. To idan aka duba a matsayinka na mawaƙi, wato ya yanayin karɓuwarka da kuma waƙoƙin da yake a wajen su wannan al'umma da ake aika saƙon domin su?
Yanayin karɓuwa ta a gurin mutane?
Da kuma waƙoƙinka.
Eh, to ai shi wannan yanayin karɓuwa ɗin, misali zan iya magana kaman wacce makamancin abin da na faɗa a baya, cewa idan na yi waƙa mutane suna karɓa 100%. Ba na ma jin wasu wanda za su yi suka, duk da dai maybe ba za a rasa ba, to amma dai wataƙila mutum ba zai zo gaban ka ko ya yi magana a kai kai tsaye ba. To amma dai gaskiya mafi akasari kawai abin da nake samu shine mutane suna karɓa kuma ana jinjinawa, ana yabawa. Shine ma abin da yake ƙara samun ma karsashi nake ƙara yin abubuwan da ya kamata ɗin a ciki insha Allah.
Masha Allah. To alhamdulillah. To wato cikin waƙoƙinka za mu so mu ci ko kuma za mu so mu ji wacce ka fara rairawa kuma ko kuma mu ce wacce ka fara rubutawa, tunda yakan iya zama a samu bambanci tsakanin fara rairawa da fara rubutu. To baya kuma ga haka za mu so mu ji a wace shekara.
To ni dai gaskiya mawaƙi ne na nanaye kuma mawaƙi ne na hip hop. Kowanne mawaƙi ne ni na duka ɓangarorin guda biyu.
Kowace kuma da lokacin da na fara ta, amma waƙar da na fara rubuce-rubuce na dai waƙoƙin hip hop na fara rubutawa. Daga baya kuma waƙar da na fara rerawa a duniya ita ce waƙar Hausa fim, waƙar Nanaye, ita ce wadda nake gaya maka cewa inda na je sai a ce ba Yakubu ba ne, kaza kaza da sauransu. To waƙar kuma su marigayi Ahmad S Nuhu da Ali Nuhu da Fati Muhammad da su Saima Muhammad su ne suka hau kan waƙar, suka yi aka yi fim akan waƙar, amma fim ɗin ne ya samu matsala, ba a fitar da shi ba tun a wancan shekarun, shi yasa ma mutane bai ba za su san waƙar ba. To ita na fara rerawa, amma waƙar kuma da na zo na fara rerawa kuma ta hip hop ita ce waƙar Kano to California, wannan ta ɓangaren hip hop. Ita kuma ta wancan waƙar Rawani, Rawani sunanta, Rawani. Ta Hausan kenan da ne. So wace ake buƙata na rera, ta hip hop ɗin da na fara yi ko kuma ta nanayen da na fara yi ake so na rera?
Me za mu zo wannan gabar, Alamin. Dama dai iya tambayar kenan kawai dai da shekarar kawai, da abin da baka sa ba cikin wato gabar shine akwai cewa wace shekara.
To ita shekarar wancan ɗin dai ita ce ta farkon 2003, na faɗa na faɗa 2003 shine lokacin da na fara rera waƙa ɗin ta Hausa, shine wannan shekarar 2003.
Dan mawaki ne ashe.
Ai baya laifi, baya laifi.
Masha Allah, masha Allah. To za mu so wato ka faɗa mana cikin waƙoƙinka wacce ce bakan damiyarka, sannan kuma wacce waƙa ce cikin waƙoƙinka ka fi santa a cikin tarin waƙoƙin da kai?
Eh, ai gaskiya ni bakan damiya ta ita ce bakan damiyar mutane, saboda dama dan mutane nake waƙa, ni ba dan kaina nake yi ba. Dan mutane nake yi, idan mutane suka so, to abin da ya zama shine wannan bakan damiya ta. Ka gane? So waƙar da mutane suka fi so ko kuma suka fi sani wadda ne ita ce Kano to California ɗin. To kaga bakan damiyar mutane ita ce bakan damiya ta. To wannan Kano to California ɗin da na rera amshin ta kuma na yi bridge da G Fresh shine verse, da shi da Nomis G suka yi verses ɗin, amma ni kuma na yi amshi sannan na yi bridge a cikin waƙa ɗin. Ita ce bakan damiya ta.
Na'am. To, tambayar mu ta gaba, Al'amin, wato za mu so kaɗan raira mana kaɗan wato daga cikin waƙar da ta kasance wacce kace ita ce bakan damiyarka, sannan kuma za mu so kuma ka raira mana kaɗan daga cikin waƙar da ka fito a cikin waƙoƙinka.
Eh to, ita waƙar dai Kano to California ɗin, amshin da nake yi cewa ake "Kano to California, waƙa ku zo mu rero. Jama'ar Najeriya ku buɗe kunnuwa.
To fa.
Masha Allah sarki mun yi godiya.
Haka.
Komai lokaci ne, to yau namu ne. America ma ai sun faɗa." To shine wanda nake rerawa a ciki, sai G Fresh kuma ya verse, sai na G shi ma ya verse, sannan sai na bridge a can ƙarshe wanda nake cewa "Wata rana sai labari, magana ce a cikin tsari, yaushe ne ɗan adam har zai gaji."
To masha Allahu Al'amin, idan al'umma na son waƙoƙinka, a ina za su iya samun su?
Ai kawai duk inda suka duba a yanar gizo za su samu waƙata.
Eh, kamar ina da ina?
To misali in suka duba Boomplay za su ga waƙata, in suka duba Amazon za su ga waƙata, in suka duba Play Store za su ga waƙa, a Apple Store za su ga waƙata, idan suka duba Audiomack za su ga waƙata. Duk wani guri da ake streaming a duk duniya, idan suka duba waƙata za su ganta a gurin. Ko ina da ko ina suka yi searching za su gani kuma za su ɗauka su ci gaba da gashi.
Alhamdulillah. To su ko masu yin son mu'amala da kai ko masu so su baka aiki na waƙoƙi, misali ko biki ko siyasa ko waƙoƙi na fim ɗin ko na misali na ƙarin shekara, shin kana yin irin wayannan ma?
Eh, ai duk wanda yake waƙa Hausa to yana irin wannan waƙoƙin. Duk wanda yake waƙar Hausa soyayya, to kuma ni kaga dama na ce ma ruwa biyu ne ni. To dan haka ina waƙoƙin aure ɗin sosai aka waƙoƙi, amma dai na fiye waƙoƙin aure ɗin gaskiya. Waƙoƙin aure haka, waƙoƙin events na birthday da sauransu, irin wayannan abubuwan haka.
To ga masu son tuntuɓar ka, a wane namba za su iya samun ka ko kuma wani handles kai tsaye?
Eh, handles ɗin shine kawai a Instagram za su ga, za su rubuta Alamin Triple Official. Alamin Triple Official shine handles ɗina na Instagram. Sannan a TikTok ma shi ma dai Alamin Triple ne. Dai inda dai ko Twitter ne ma Alamin, @AlaminTriple ne a Twitter ma. So duk dai Alamin Triple, misali in mutum ya searching a Google kawai zai ga duk handles ɗin ma da nake amfani da su. Ya rubuta Alamin Triple Official da duk zai gani insha Allah.
Na'am. To ko babu ko nambar waya da za a iya gaya musu?
Wanda za su
Eh, ai mafi akasari lamba ɗin ban fiye faɗa a media ba, saboda yawanci sai ka ga mutane wani ma kawai flashing, sai a taima flashing ana ta kira wasu za su kira ka don special business ko kuma abu mai mahimmanci, amma wasu mafi akasari kuma sai ga ana ta ɗauka ana flashing, ana ta hana ka aiki ko wani abu makamancin haka. To shine ban fiye faɗan lambar waya ba, amma mutum ya bi ta handle ɗina, in dai business ɗin ne ya kawo shi, to zai iya neman lamba ɗin kuma sai mai magana da shi insha Allah.
Alhamdulillah. To Alamin Triple, daga kusa da tambaya ta kusan ƙarshe, mai za ka iya cewa ga masoyanka musamman akan wannan shiri na Daga Bakin Mawaƙa wadda Taskar Al'umma ke gabatarwa?
Eh, gaskiya da farko ina godiya ga shi wannan shiri na Daga Bakin Mawaƙa, saboda wani abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai ƙara fito da mawaƙa a duniya waɗanda ba a san su ba da waɗanda ma aka san su duka zai ƙara fito da su. Da haka ina godiya ga wannan shiri, kuma Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa na ci gaba da gabatar da shirin. Sannan su kuma mawaƙa mutane ina musu godiya 100% saboda idan da a ce ba sa bibiya ta ba zan ringa jin ƙarfin gwiwa fito da wasu ayyukan ba. To amma saboda yadda suke bibiya ta ne ya saka yanzu haka man Allah yadda duk da dai na yi sanyi na yi bacci, dan ba zan ce ma na yi sanyi ba, dan bacci ne gaba ɗaya. To amma Allah yadda mutane za su ga wasu ayyuka daga ɓangare na waɗanda ba su tsammani ko kuma ba su ɗauka za a su ga irin waɗannan abubuwan man Allah da nan ba da daɗewa ba insha Allah.
Na'am. A tambaya ta ƙarshe, wato ko mu ce daga ƙarshe, za mu so mu ji wato menene kiranka musamman ga ɗimbin masoyanka, musamman waɗanda suke sauraron ka a faɗin duniya, da sannan kuma da 'yan uwanka mawaƙa masu tasowa da waɗanda suka shahara a cikin wannan masana'antar taku, menene kiran?
To kira na dai daga ƙarshe shine mu duƙufa a matsayinmu na masu waƙa, mu duƙufa akan kira akan neman zaman lafiya, mu duƙufa akan wannan ɓangaren. Saboda misali mu 'yan Najeriya ne, kuma Najeriya yanzu babu abin da take buƙata kamar zaman lafiya. To mu duƙufa akan wayar da kan mutane da faɗakar da mutane da ilimantar da mutane akan muhimmancin zaman lafiya da kuma amfanin zaman lafiya. Saboda yanzu gaskiya duk wanda ya san Najeriya halin da take ciki ya san ana buƙatar a jajirce akan abin da zai kawo zaman lafiya a ƙasar. To don haka shawara ta ita ce mu dage akan abin da zai tabbatar da zaman lafiya, duk kuma abin da zai kawo hatsaniya da rigima a guje shi, don Allah a guje shi.
Muna godiya da wannan lokaci da aka bawa Taskar Al'umma ta cikin wannan shiri wanda mai taken wato Daga Bakin Mawaƙa. Za mu so ka ƙara bankwana da masu sauraro sai kuma.
To, masha Allah, shirin Daga Bakin Mawaƙa ina ƙara jaddada godiya, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, na gode sosai. Sannan masoya ina godiya, Allah ya ci gaba da bar mu tare kuma ya ƙara danƙon zumunci a tsakaninmu. Na gode sosai da sosai.